Africans are leaving behind their lives in the West and breaking barriers in their countries of origin.
Saɓanin tunani, 'yan Afirka na barin rayuwar da suke yi a yammacin Turai suna dawowa ƙasashensu na asali na haihuwa.
In this edition of the 77%, we'll be looking at just that.
Wannan shine abin da za mu yi duba a kai a cikin wannan shirin na 77%.
Welcome to a special edition of Homecoming.
Barkanku da shigowa shiri na musamman na zangon Homecoming.
Riding the tide with you is Fatu for the very first time, all the way from the Gambia.
A karo na farko a yanzu kuna tare da Fatu daga ƙasar Gambia. Mu kutsa cikin shirin.
Let's get this show rolling. In today's program, we get up and close with an activist who wants to empower women in Sierra Leone.
A cikin shirinmu na yau za mu kasance tare da ɗan gwagwarmaya wanda ke son ƙarfafa mata gwiwa a ƙasar Sierra Leone.
In Banjul, the Gambian capital, we caught up with locals who, by one way or another, ended up coming back.
A Banjul kuma, babban birnin Gambia, za mu gana da 'yan ƙasa waɗanda saboda nasu dalilin suka dawo gida.
And rapper Ali Cham, aka Killer Ace, takes us on a whirlwind trip city we call Serekunda.
Sai kuma mawaƙin gambara Ali Cham, wanda aka fi sani da AKA Killer S, ya zagaya da mu cikin birnin da muka kira da Serekunda. Barkanmu da dawowa.
Welcome back. Now, Africa is not all poverty.
Ba talauci ne kaɗai a cikin Afirka ba. Akwai ƙyale-ƙyale da ababen ɗaukan ido.
It's also glitz and glamour. Claudia Lumo wants to show it to the world.
Claudia Lumo tana son ta zayyana hakan a cikin duniyarta.
After spending 8 years in the UK, decided to go back to Ghana and launched Glitz Magazine.
Bayan shafe shekaru 8 a ƙasar Ingila, ta yanke hukuncin dawowa Ghana ta kafa mujallarta ta Glitz Magazine. A yau ta zama ɗaya daga cikin manyan mujallun ado da kwalliyar rayuwa a Ghana.
Today, it's one of Ghana's biggest fashion and lifestyle media brand. Now, that's what I call homecoming in style.
Wannan shi ake kira dawowa gida cikin salo.
Da na dawo nan Ghana, ƙudurina shine na sauya irin kallon da mutane ke yi wa Afirka.
When I moved back to Ghana, my whole thing was to change the narrative of how people saw Africa.
Don ba abin da muke nuna wa mutanen ƙasashen yamma sai irin yunwar mu da yadda yaƙe-yaƙe ya lalata ƙasar mu.
If all we are showing the West is how hungry people are, is how wars are destroying us, who will want to come and invest in us and give our young people jobs?
Wa zai so ya zo ya zuba hannun jari ko kuma ya ba matasan mu ayyukan yi?
My name is Claudia Lumor.
Sunana Claudia Lumor. Ni ce wacce na kafa kuma nake jagorantar kamfanin Glitz Africa and Collage Media.
I'm the founder and CEO of Glitz Africa and also Collage Media. When I came to Ghana, there weren't like magazines, and I'm someone who's always loved magazines.
Lokacin da na dawo Ghana babu mujallu na ƙwarai, ni kuma na kasance mace ce mai son mujallu.
And what I was trying to solve was to make sure that we're telling the tasteful side of Africa.
Ainihin ƙudurin da ya sa na samar da mujallar shine don na tabbatar muna nuna ɓangaren Afirka da ke da ban sha'awa.
So that's what was my real passion behind starting the magazine.
Daga nan kuma ta haɓaka ta rarrabu zuwa wasu sassan kamar mujallar makon kwalliya ta Glitz Africa wadda shekarunta 8 ana wallafa ta kenan.
And it developed into other brands as well, which then developed into the Glitz Africa Fashion Week and then the Glitz Style Awards.
Da kuma Glitz Style Award.
Us starting Glitz was like the start of a fashion industry, because you couldn't find at the time stylists who struggled to get makeup artists to do all of that.
Samar da Glitz da muka yi tamkar bankaɗo da masana'antar ado da kwalliya ne, domin a lokacin sai ka sha wahala kafin ka samu masu aikin ado da kwalliya.
And that's what really kicked off for the Style Awards for me, which is a fashion awards, which done this really, really well as well for the last 6, 7 years.
Kuma ta samu ɗaukaka sosai cikin shekaru 6 zuwa 7 da suka gabata.
I left the shores of Ghana when I finished my first degree at Kwame Nkrumah University of Science and Technology in Kumasi.
Na bar ƙasar Ghana ne bayan da na kammala digirina na farko a Jami'ar Kwame Nkrumah ta Kimiyya da Fasaha da ke Kumasi.
So after my uni education, I went to the UK, spent about 8 years there, got the experience that I needed from the banking world.
Na koma ƙasar Ingila na shafe shekaru 8 a can. Na samu ƙwarewar da nake buƙata a duniyar banki.
And then I decided to move back home because I was ready to start a family, and my focus was not to raise my children in the UK.
Sannan na yanke hukuncin na dawo gida domin na shirya samun iyalina don bana so na raini iyalaina a Ingila.
I think starting the magazine, as every entrepreneur, the first one was raising capital, which when I started clearly, it became very clear to me that it's not something that you could get funding for.
Yayin da nake kafa mujallar, kamar yadda kowane ɗan kasuwa ke fuskanta, ƙalubale na farko shine jari. Sai daga baya da na fara na fahimci cewa ba abu ne da wani zai baka kuɗi ba, dole sai dai kuɗaɗen su fito daga aljihunka.
So it has to come from your own savings. So I started it like that.
Shi ya sa da haka na fara da ɗan kuɗaɗen da nake da su, amma tare da yarda da cewa da zarar mun fara jajircewa da wallafe-wallafe, kamfanoni za su ga irin ayyukan da muke yi, za su fara kawo mana tallulluka, sannan za mu fara samun kuɗaɗe da kuma bunƙasa jari.
So capital was a big challenge, but then I started to, with the little that I had, believing that once I stay consistent with the publication, brands will start seeing the work we're doing and we'll start advertising, and then we'll start developing our capital and investment from there.
Ganin yadda masana'antar ado da kwalliya ta musamman ta Ghana ta sauya daga yadda take kasancewa shekaru 10 da suka wuce, da kuma ganin yadda Glitz Africa ta yi gagarumin tasiri wajen assasa masana'antar, a yanzu yana saka ni farin ciki sosai ganin yadda Glitz Africa ta zamo cikin masu ruwa da tsaki a cikin masana'antar ado da kwalliya na Ghana.
To see that the fashion industry in Ghana particularly is not the same as it used to be 10 years, and Glitz Africa has been a huge factor in creating the industry that we have at the moment. That gives me so much joy. The impact that Glitz Africa has is a huge stakeholder when it comes to fashion and beauty in Ghana. So my advice to diasporans who are hoping to move back home is to make sure that mentally you are prepared.
Shawarata ga mazauna ƙasashen waje da ke son dawowa gida ita ce su tabbata a shirye suke ta fuskar tunani, ka tabbata a shirye ka dawo da zarar ka sauka a Kotoka.
You're ready for the move. As soon as you land at Kotoka, you leave the Europe and America mindset there or lifestyle, and then you take on the one of Ghana.
Ka ajiye tunanin rayuwa irin ta Turai, ka ɗauki rayuwa irin ta 'yan Ghana.
The reasons why you're moving should be strong enough to make you want to stay.
Ya kamata ka san dalilan da suka sa ka dawo suna da ƙwarin da za su sa ka zauna.
So of course, yeah, we have bad roads, we have potholes, yes, but what are you trying to set up here?
Eh, muna da tituna marasa kyau da ramuka, amma yi tunanin me kake so ka kafa a nan. Ya kamata ka kau da kai daga irin waɗannan ƙalubalen.
So you should be able to overlook some of these challenges.
Wannan su ne shawarwarin da nake so na bawa abokanaina.
And that's some of the advice that I give to my friends.
Abu mafi muhimmanci shine tunaninka ya kasance ka shirya dawowa.
Is the biggest thing is the mindset to be ready for the move.
But nowadays, home-based celebrities and high-end users clamor for African fashion.
A yanzu shahararrun mutane na ƙasa da masu hannu da shuni suna rububin ado da kwalliya ta Afirka. Don haka ta yi sa'ar dawowa.
So that was really a great comeback.
Sai dai duk wannan ƙyale-ƙyale na ado da kwalliyar Lumos na da wata manufa ta musamman.
Lumo's razzle-dazzle comes with her deep and profound purpose, very much like Chernor Bah, the CEO and founder of Purposeful, a man has seen the world.
Kwatankwacin yadda ya kasance ga Chernor Bah, wanda ya kafa kuma mamallakin kamfanin Purposeful, mutum ne da ya zaga duniya.
Headquartered in Freetown, Sierra Leone, Ba's organization operates in
Ƙungiyar ta ba wadda shalkwata take birnin Freetown, Sierra Leone, na aiki ne cikin
Idan kana rayuwa a ƙasashen yamma, da yawan lokuta dole sai ka kasance baƙar fata mai kirki kuma mai aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya. Har ya kai na ji na gaji da hakan. Bana son na kasance cikin al'umma wanda zai kasance da sa hannuna a rage darajar ɗan adam. Bana son na fara tantamar mutuntakata. Sunana Chanoba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar Purposeful. Purposeful ƙungiya ce mai kare rajin haƙƙin mata tare da ƙudurin kawo sauyi ga duniya tare da mata. A ƙungiyar Purposeful muna ba mata damar samun kuɗaɗe ba tare da iyaka ba. Manufarmu mai sauƙi ce, kuɗi shi ke bayar da iko. Don haka ga kuɗin, muna miƙa kuɗaɗe ga masu fafutukar kare haƙƙin mata, rukunin mutane da masu zuba jari a nan Sierra Leone da ko'ina a duniya. An haife ni ne a wata unguwa mai suna Kaniki. Ina ɗan kimanin shekara 6 ne yaƙi ya ɓarke mana a cikin ƙasar tamu. Rikici da kuma tashin hankali shine ya katse mana ƙuriciyarmu gaba ɗaya. A jami'ar Farabai na karatu, wadda ita ce ta farko a yankin Sahara na Afirka. Sannan na kammala karatu a shekarar 2006, na samu damar komawa New York da zama. Ina aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya akan wani muhimmin aiki da yake duba game da tashe-tashen hankula cikin rayuwar yara ko ina a cikin duniya. Tun daga wannan lokacin na fara tafiye-tafiye. A New York nake da zama, amma ina tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Liberia, Uganda da Lebanon domin tara labaran matasa, kuma ina taimakawa wajen saka waɗannan labaran mu gabatar da su a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba zan taɓa mantawa lokacin da na yanke hukuncin dawowa gida tare da mai ɗakina ba. A babban abin da nake tunawa shine yadda muka yi da wani direba na Uber Washington DC. A shi ma ɗan Ghana ne. Yana cikin tuƙa ni sai nake faɗa masa ina cikin haɗa kayana ne. A wata mai zuwa zan koma gida ni da iyalina. Ina faɗa muku, fakin yayi ya tsaya. Babban mutum ne mai shekaru sosai kuma ɗan Ghana. Sai ya juyo da fuskarsa zuwa gare ni ya ce, "Haba, ya kamata na faɗa maka, kada ka koma can, baka dace da can ba, da nan ka dace. Ka samu ci gaba, kana aiki a ofis tare da Majalisar Ɗinkin Duniya, kana yin abubuwan alheri. Me zai sa ka koma Afirka da zama? Ba za ka ji daɗi ba, kada ka cutar da iyalinka, bai dace ka koma ba." Ba zan ɓoye muku ba, sai da ya sa ni a tunani sosai. Dalilin da ya sa na ji ina son barin New York shine ji na yi ba na son kasancewa cikin al'umma wadda zan kasance da sa hannuna za a rage darajata a matsayin ɗan adam. Ba na son na fara tantamar mutuntakata. Shine abin da ni da matata muka amince. A ƙasar Sierra Leone babu mai tantama da mutuntakata gaba ɗaya. Muna zaune a ƙasashen yamma muna ƙorafi akan yadda al'amura suka taɓarɓare a Afirka, yayin da dole wani ne zai gyara. Kuma idan ka dawo nan kana da kyakkyawar damar yin hakan. Yana iya zama abin takaici, amma kana da dama mai kyau. Sai ka dawo da irin tunanin da ka tafi da shi a lokacin da ka tafi ƙasar yamma. Ka san dole sai ka zage damtse domin ka saje da su sannan ka samu nasara. Babu shakka ka koyo dabaru da ilimin waɗanda ke da ƙaranci a nan, ko ma a ce maka ma ko kaɗan babu su baki ɗaya. Don haka idan ka dawo nan za ka yi aiki sosai kamar yadda ka karɓu a wajen waɗancan al'ummar. Kuma za ka yi mamakin yadda za ka karɓi sauyi da ikon da kake da shi wajen kawo sauyi.
Ganin mutane irin su Lumos da Ba, ina tunanin me na tsara wa tawa makomar ne. Tabbas manufarka ita ce take nuna ka, kamar da ta nuna Samantha Inarukundo. Wannan baiwa Allah a ƙasar Burundi ta yi karatu ne a ƙasar Sin kafin ta dawo ta buɗe ɗakin nuna zane-zane na fasaha na dindindin na farko a babban birnin ƙasar Bujumbura. Ga ƙasar mai ƙarancin shekaru, babu irin abin da bata gani ba. Na yarda cewa bunƙasa al'adu da fasahar ƙasar ta hanyar ƙoƙarin Inarukundo zai taimaka matuƙa wajen nuna matasa cikakken asalinsu.
257 Art shine ɗakin nuna zane-zanen fasaha na dindindin na farko a Burundi. Aikinmu shine ba wa masu aikin fasaha kafar da ke ba su wakilci da suka cancanta. Sunana Samantha Inarukundo. Ni ce wacce ta haɗa kuma daraktar zartarwar 257 Art. A Burundi aka haife ni, kuma a nan na tashi cikin Bujumbura. Ɗaya daga cikin abubuwan da nake iya tunawa masu ban sha'awa yayin da nake tasowa a Burundi shine yanayin shimfiɗar ƙasar wajen. A ɓangare ɗaya muna da tafkin Tanganyika, Ɗaya ɓangaren kuma tsaunuka da duwatsu don nuna ganin tafkin da kuma rana ya samar da yanayi mai nutsuwa da mutum zai so, domin yanayi ne mai kyau. Bayan kammala secondary school na tafi karatun jami'a a ƙasar Sin, kuma dai na shafe tsawon shekaru 6 a can. Na zaɓi ƙasar Sin ne don yin karatun jami'ar a can, saboda bayan wani aiki na musamman da muka yi a makarantar da aka saka ƙasar Sin a matsayin maudu'i, bayan wannan ne na fahimci cewar za su zamo ƙasa mafi ƙarfin faɗa a ji. To shi ne ya sa na sanya kaina matsayin wacce za ta fahimci mutanen da ƙasar da kuma yadda suke gudanar da al'amuransu, musamman ma dai harshensu. Na dawo daga ƙasar Sin ne a shekarar 2014 saboda ina son na ba da gudunmawa ga sauyin da nake gani yana faruwa. Shi ya sa na samar da 257 domin samar ma masu aikin fasaha kafar da za su nuna ayyukansu ga jama'a, su kuma su siyar da su. Ya kasance aikin fasaha ya samu ɗaukaka. Na yarda da cewa aikin fasaha zai iya zama abin da zai kawo sauyi. Ƙwarai. Na yarda noma yana da mahimmanci, lafiya na da mahimmanci, haka ma fasaha, haka al'ada. Shawarata ga mazauna ƙasashen waje da ke son dawowa Burundi, ko ma ina ne a Afirka, ku dawo da hikima da kyawawan tunani da burin ka zauna da fahimtar cewa kai kaɗai ba za ka iya sauya nahiyar ba. Dole sai ka yi aiki tare da mutane, ka haɗa gwiwa da mutanen da suke da tunani irin naka, wato dai haɗa hikima da basira.
Yanzu bari mu koma kan tattaunawar da na da wasu fitattun matasa guda huɗu 'yan ƙasar Gambia waɗanda suka yi karatu a waje, sa'an nan suka dawo gida tare da yanke hukuncin yin wani abu na daban a nan ƙasar domin dogaro da kai. Waɗannan fitattun matasa huɗu sun bani labarin yadda dawowarsu gida ta kasance, kuma na yi nishaɗi ƙwarai yayin gudanar da wannan hirar. Ina cikin matuƙar shauƙin karɓar bakoncin wasu fitattun matasa 'yan Gambia a wannan kashin na musamman na dawowa gida, kuma ina matuƙar shauƙin fara wannan tattaunawa da Nijilan. Nijilan ta yi karatu ne a menene?
Bangaren gudanar da sa kai da taimakon jama'a.
A ina kika karatun, America ko?
Eh, America.
Kuma ta kasance ɗaya daga cikin matan da nake gani suna samun nasara a masana'antar harkokin dillancin gidaje da filaye, kuma tana aiki da ɗaya daga cikin manyan kamfanonin dillancin gidaje da filaye a Gambia a matsayin menene?
Manajar kasuwanci.
Manaja. To faɗa min ya ya kasance gare ki, ya rayuwarki take a ƙasar America, kuma me dalilin da yasa kika yanke hukuncin dawowa gida? Ke mace ce, da haka sai kin fi samun ɗaukaka a ƙasar Turai. Me yasa kika yanke hukuncin dawowa Afirka, Gambia?
Ni a wajena ingancin rayuwar ne da kuma damar bayar da gudunmawarka. Ina nufin na karanci harkar gudanar da ayyukan sa kai ne da taimakon jama'a, don haka ina so na taimaki al'ummata. Don yin hakan akwai buƙatar na dawo gida.
To an bari na dawo gare ka, Alhaji. Alhaji ya yi wata irin tafiya, ƙwarai yin hijira ba bakon abu ba ne, amma idan aka duba maganar yin biza musamman a ƙasashen Afirka ba shi ne mafi kyawun zaɓin da muke da shi ba. Amma ba ko da yaushe yin tafiya musamman zuwa ƙasashen Turai ke yi wa 'yan Afirka sauƙi ba. Amma shin za ka iya cewa wannan hanyar da ka bi wadda bata dace ba ta cancanci gwagwarmayar da kai kuwa?
Da akwai wahala sosai, saboda lokacin da na tafi ba a bani isasshen bayani game da yadda tafiyar za ta kasance ba. Kawai dai haɗa kayana na yi da 'yan kuɗaɗe na. Akwai kasuwancin da nake yi a nan kafin na tafi, amma daga baya tunanina ya koma ga ƙasashen Turai saboda bani da ƙwarin gwiwa a nan sakamakon wasu matsaloli na kasuwanci da nake fuskanta. Shi kawai na tafi na ratsa ƙasashe aƙalla wajen guda biyar kafin na shiga Libya, amma dai babu abu mai sauƙi ko kaɗan.
A to yayin wannan tafiyar shin baka taɓa jin kana so ka dawo gida ba? Ina ganin ai kai ka zaɓi dama ka dawo ko?
Eh, ni na zaɓi na dawo, amma kafin wannan lokacin na sha wahala, domin wahala ce da za ka ji kawai gwanda ka dawo gida. Idan baka dawo ba kila ka rasa ranka a can.
Wato baka da wani zaɓi illa ka dawo gida kenan?
Kwarai, saboda wani lokacin hakan suke yi, za su ce ka biya kaza, watakila bayan mako ɗaya sai ka tsinci kanka a kurkuku. Shi yasa kafin hakan ya faru gare ni, daman na je ne don na yi karatun digiri, shi yasa na dawo, shi yasa na ce to gwanda na dawo gida. Saboda ban san me zai faru ba, shi yasa na yanke shawarar dawowa ta gida.
Wato wahala ce ba riba kenan. A, to bari mu ɗan dakata a nan mu koma ga Babuka, matashi ne mai hazaƙa yawa, kuma muna taya kamar lashe lambar yabo ta ITAC ITC na shekara.
Na gode.
Wato wannan kasuwanci ne da ka fara yin shi kusan shekaru 3 da suka gabata bayan kammala karatunka daga Ingila.
Ka yi karatu ne a fannin tattalin arziki da harkokin kuɗi.
Haka ne.
Shine ka yanke hukuncin dawowa a lokacin annobar corona. Faɗa mana ya yanayin ya kasance gare ka.
Yanayi ne mai rikitarwa, musamman idan baka tsara zaka dawo gida ba. To bayan kammala karatun jami'a, baka da buri sai ganin ka samu aiki ko ka ƙara karatun digiri na biyu. Idan ka yi sa'a ka samu babban aiki. Ban shirya yin hakan ba. Ina kammala karatun jami'a, na samu damar yin aiki a banki na tsawon watanni 5, sai na dawo gida da niyyar na tsawaita visa ta, sannan na dawo na ɗora karatun digiri na na biyu. Ina sa ran zan samu babban aiki a ɓangaren harkokin kuɗi, sai kuma muka tsinci kai a annobar COVID. Duka tashoshin jiragen sama an rufe su, da haka ba zan iya neman aiki ba. Sai na yi tunanin yanzu me ya kamata na yi. Kasancewar ni mutum ne mai lissafe-lissafe, ina amfani da lissafe-lissafen da nake yi. Shine na zauna na yi tunanin bai kamata na zauna bana yin komai tsawon watanni 6 masu zuwa ba. Kuma gaskiya bana son aiki da kowane kamfani a Gambia, ina son na samu nutsuwa da 'yanci. To sai na fara neman mutanen da nake tunanin za su iya taimaka ta. Sai na yi sa'a ga Nijilan nan ta nemo min su. Tunanina shine na samar da nawa kamfanin wanda ke da tushe na kasuwanci daga ɓangaren mahaifiyata da kuma mahaifina, gaba ɗaya a ɓangaren su.
Ajola, kin je ƙasar Amurka tun kina 'yar shekara 6 ko?
6.
Kuma kika dawo a lokacin da mutane ba su ma fara maganar amfani da allon zuƙar hasken rana ba a fagen noma. A fagen noma don yin noma ko?
Eh.
Bayan haka, hasali ma kina da wani digirin a wani fannin na daban. To ba mu labari mu ji daga gare ki.
Wani tushe ne na daban. Na bar ƙasar Gambia ina shekara 6 saboda mahaifina shine wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi yasa shekarun farko-farko na cikin rayuwata na yi su ne nesa da Gambia. Amma bayan shekaru da dama na yi aiki tare da World Bank, IFC da sauransu. Za ka iya tunane-tunane a rayuwarka, amma ba za ka taɓa yin tunanin rasa wanda kake ƙauna ba. Ina cikin rayuwa kwatsam sai mai gidana ya mutu, kuma ban taɓa tunanin hakan ba. Amma dole ka ci gaba da rayuwa, kuma na fahimci cewa za ka iya samun lokaci da ya fi dacewa ka yi abu. Kullum sai dai in ta jira ina cewa ina so in yi kaza da kaza, to shine kawai na ce dama ai tun da daɗewa ina so na zama manomiya, amma sai na yi tunanin babu inda ya dace da yin hakan sai gida.
To amma yanzu ke a wani lokaci ne kika yanke hukuncin yin hakan a cikin rayuwarki?
Sai da tura ta kai bango a shekara ta 2016, tura ta kai bango a 16 ga watan Disamba shekara ta 2016, na hawo jirgi. Jirgin da na hau na taho jirgin Australia ne. Mutanen jirgin suke tambaya ta shin ko na san inda zan je, sai na ce musu ƙwarai Gambia zan tafi. Sai suke tambaya ta shin na san me yake faruwa ko a halin yanzu akwai tashe-tashen hankali, shin zan je ne a matsayin mai kiyaye zaman lafiya? Sai na ce musu a'a, zan je ne a matsayin manomiya. Na tabbata sun yi tunanin anya kalau nake kuwa, amma na fahimci dole a ci abinci. Idan muka duba abin da ya faru a Gambia, irinmu da muka yi sa'a mun yi rayuwa a ƙasar waje ba mu tsira daga matsalolin ba, saboda kin san me, dole sai ka tura wa iyalanka kuɗi idan wani abu ya taso kai za a nema. To ta yaya za ka tsara rayuwarka? Za ka yi rayuwa ne a cikin jin daɗi a ƙasashen waje, amma kuma iyalanka suna nan ba sa jin daɗi, hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba.
Bari na dawo gare ka Babukar, a gurguje shin zaka so a ce komai ya sauya ta yadda da baka dawo gida ba har annobar corona ta tsare ka a ƙasar ka ta haihuwa ta hana ka komawa inda kake? Shin ka so a ce ba haka yanayin ya kasance ba? Kuma yaya kake ji a yanzu haka da kake nan ɗin?
To da daɗi ba daɗi, musamman idan kai kaɗai ka fara yin wani abu kuma da kuɗinka ba tare da ka adana wani kuɗi na amfanin gaba ba, da kuma kasancewarka babba a gidanku.
Bari na dawo gare ki Ajola, faɗa min yaya kasuwancin naki yake a halin yanzu. Kuma shin a shekara ta 2016 da kika yanke hukuncin dawowa, to yanzu a ranki shin wannan abin da kika yanke kina ganin shine yafi dacewa a 2016?
Ba na tunanin akwai wani abu da zan iya yi in ba hakan ba a wancan lokacin, saboda da farko dai ina tunanin abu a yanzu da a ce bani da ƙwarin gwiwa, kuma bayan ƙwarin gwiwa a ce ban yi imani ba, saboda jeji ne. Na je wajen da jeji ne kawai, amma a yanzu ina ganin ya kai girma hekta 7, kuma fiye da mata 40, wasu lokuta ma fiye da mutane 100 maza, mata da yara suna can suna samun abin da za su gina rayuwarsu da shi. Da ban yi haka ba rayuwarsu ba za ta yi kyau ba. Ko ina nan ko ba na nan suna amfana da gonar.
Najlan, faɗa min yadda ya kasance gare ki. Na ga hankalinki a kwance yake, ga ki kina zaune babu abin da ya dame ki. Amma yaya, faɗa min yaya ya kasance gare ki? Kuma shin kina ganin kin yi abin da ya dace gare ki, wato zama a gida domin yin abin da ke so?
Babu inda ya kai gida.
Kuma ƙwarai zamana a gida shine yafi dacewa gare ni da kuma abin da nake yi yanzu. Ina farin ciki da shi saboda ina da damar da zan taimaka wa mutane. Ina yin abubuwa da yawa a cikin masana'antar, kamar ina ƙara samun ci gaba a cikinta, ina yin wasu abubuwan a ɓangare daban kuma, amma da akwai mutane da yawa da nake sama musu mafita. Don haka ni dai maganar gaskiya jina nake a can ƙololuwa.
Kai, daidai kenan tunda mun kawo ƙarshen wannan zangon, saboda na samu bayanai cikin tattaunawa da ku, kuma ina tunanin da daɗi dai babu daɗi wani abin da kuma kasancewar ba koyaushe ne da farko ake samun sauƙi ba, amma da ƙarshe dai babu inda ya dace da kai irin gida, kuma da zarar ka dawo gida duk ƙarancin abin da kake da shi tabbas ba za ka rasa ta inda za ka fara ba, sa'an nan kuma ka samu ci gaba akai. Ina fata wannan darasi ne da za mu iya ɗauka, kuma ƙwarai ni dai na ɗauka, ina fatan kuma kun ɗauka. Mun kusa kaiwa ƙarshen shirin namu na yau, amma idan kuna son ganin Serekunda, kuma birni ne na rafa, Ali Cham wanda aka fi sani da Killer S zai zagaya da mu. Mawaƙin gambara ne kuma ɗan gwagwarmaya da a koda yaushe muke son ji daga gare shi. Ni inda na fi ƙauna a Serekunda shine kasuwar Serekunda, cike take da hargitsi, amma irin hargitsin da na yi fatan gani. Na tabbata wata ran za ku so ku zo Serekunda, kuma birnin bai kasance babban birnin Banjul ba, shine cibiyar al'adu da tattalin arziki na ƙasar, kuma yana nan yana bunƙasa kullum.
Assalamu alaikum duniya, ni ne Killer S, mawaƙi, ɗan gwagwarmaya, kuma ina muku marabar zuwa cikin birni na Serekunda. Ga mu a tafkin Talin Farakunno, zan zagaya da ku cikin gari. Barkanku da shigowa birni na. Ba wani kyakkyawan birni ba ne, amma duk da haka gari na ne, ina muku maraba.
Ali Cham wanda aka sani da Killer S yana da alaƙa mai ƙarfi da ƙasarsa da ke yammacin Afirka. An haifi ɗan shekaru 35 ɗin ne a nan cibiyar unguwar Talinding a gabashin Serekunda, kuma a nan yake da zama a yanzu. Serekunda shine birni mafi girma a Gambia da yawan mutane kusan 365,000, kuma nan ne cibiyar al'adu da tattalin arziki na ƙasar. Killer S yana ƙaunar amfanin gona na kasuwar Serekunda wacce ke tsakiyar birnin.
Mai ruwa ne wannan kuma yana da daɗi. Ku zo mu ɗan ɗanɗana wannan mana. Wannan shine kaba. Yana daga cikin kayan marmarin da nake so a nan. Yana da tsami, shi yasa za ka iya barbaɗa masa gishiri. Ni ce mata na yi ta barbaɗa masa gishiri da yaji, har ma da ɗan sukari don jin ɗanɗanon tsami da zaƙi. Yana da daɗi, za ka iya jin ɗanɗano daban-daban.
Da yawan mutanen Serekunda matasa ne, amma sai dai ba su da isassun ayyukan yi. Da yawansu suna 'yan buga-buga ne kawai, har ma da masu yin damfara. Killer S ya yi faman gwagwarmayar aikin sayar da wayoyi a kasuwar bayan fage.
Waje ne na 'yan fafutuka da yawan mutane zaka ga suna raye ne saboda wannan wajen, musamman ma irin waɗannan matasan saɓanin waɗanda suke rayuwa bakin tekun nan sukan shiga Turai, za su fahimci cewar suna da burin yin wani abu daban. Na yarda waƙoƙina za su zaburar da su wajen ci gaba da kuma yadda da kansu.
Killer S ba iya mawaƙin gambara ba ne kawai, ɗan gwagwarmaya ne. Ya fara fuskantar rashin adalci na siyasa ne tun yana ɗan shekaru 4. Iyalinsa sun tsere zuwa ƙasar Amurka sakamakon mulkin kama karya na tsohon shugaban ƙasa Yahaya Jammeh. Da ya dawo yana ɗan shekaru 15, haɗa kai yayi da wasu matasan suka shirya zanga-zanga ta nuna ƙinsu ga shugaban ƙasar unguwar Westfield, amma yunƙurinsa na yaƙi da rashin adalci ya sanya ya zamo abin alfahari.
Na saki wata waƙa ta mai taken Kuboka Sige ta ji, wata ke nufin idan kana cikin garken shanu. Waƙar ta yi magana ne akan almundahana da cin zarafin da 'yan sanda suke yi da yin kame babu gaira babu dalili da yawan abubuwan da ke faruwa a lokacin. Bayan wannan ne aka fara hari na shine na koma Senegal.
Ƙaunarsa ga garinsa ne ya dawo da Killer S ƙasar Gambia a shekarar 2017 a lokacin da zababben shugaban ƙasa Adama Barrow ya karɓi mulki. Halin talaucin da ƙasar ke ciki har yanzu bai sauya ba, amma mazauna Serekunda ba sa barin waɗannan matsalolin su hana su jin daɗin rayuwa. Killer S ya haɗu da abokan waƙarsa a garin Ebo Town a wata unguwar talakawa.
Messed up. Yo, my city got so many people that I ignore and really stressed up. My people got a high poverty rate. Nobody cares. Yo, my people got people that losing their faith every year.
Akwai karuwar masu zuwa yawon buɗe ido a kasancewa Serekunda ta haɗa gaba da tekun Atlantic. Kilomitoci ne na ƙasa mai ban sha'awa a bakin ruwa wanda ke jawo hankalin maziyarta. Hakanan kuma su ma mazauna birnin suna jin daɗin shaƙatawa a bakin tekun a lokacin hutunsu.
Barkanku da zuwa Labota Beach, ɗaya daga cikin wuraren da nake so a Gambia. Za ku ga bakin tekun mai ban sha'awa, mutane suna nishaɗantuwa, kuma na ji daɗin karɓar bakuncin ku. Ina godiya ga dukkan masu kallo, kuma ina fatan za ku kawo ziyara Gambia. Burina ba da jimawa ba, ba wani kyakkyawan birni ba ne, amma duk da haka birni na ne.
Da sa hannun 'yan ƙasa da ke zaune a wasu ƙasashen, ci gaban nahiyar ya ƙaru cikin shekaru 10 da suka shuɗe. Hakanan mutane irin waɗanda muka mayar da hankalinmu a kansu cikin wannan shiri na musamman na dawowa gida suna da muhimmiyar rawar da za su taka a nan gaba. Ina fata na taimaka muku ku matasa wajen fahimtar cewa ku ne manyan Afirka na gobe. Za ku iya bin mu a Instagram, Facebook da YouTube. Haka za ku iya turo mana saƙon email. Bari na baku da wannan kyakkyawar waƙa ta Afirka. Ku ji daɗin ku, na barku lafiya, sai mun sake haɗu.